Dan uwana, dan ba ni sakanni kaɗan kaga wannan bidiyon.
Zuciyar da ba ayoyin Alkur'ani a cikin mayunwaciyar zuciya ce, talakan zuciya kenan, wadda ba aya ba hadisi, ai ta gama talauci. Dan kankanin abu sai mutum ya ji kamar zai hangin din kanshi ya rataye kansa.
Wani duk turancin da za ka yi masa zai warware ma, zai ma bayani ya gane. Amma abu kunya mutum musulmi ya rayu bai iya karanta Qur'ani ba.
Kamar yadda kuka gani, malamai ne suke bayani akan falalar Alkur'ani. Bai kamata mutum ya gama rayuwar shi duka bai iya karanta Alkur'ani ba. Kuma za a ga wani ayyuka ya mai yawa, wani menene menene, baya samun damar ya karanta Alkur'ani ko kuma ya je ya koyi karanta Alkur'ani. Da haka na kawo mana wannan application din wanda zai taimaka maka gurin koyon karanta Alkur'ani mai. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sanin mu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. A bidiyon mu na yau zan mana bayani ne akan wani Alkur'ani wanda yake amfani da artificial intelligence. Wannan Alkur'ani ne wanda ya tabbata da zai burge duk yawancin wanda ya kalli wannan bidiyon, domin zai taimaka maka gurin ba da haddar Alkur'ani duk inda kake so ka ba da, kuma duk inda ka biya ba daidai ba wannan Alkur'anin zai ce baka biya daidai ba, ko kuma duk inda ka bata wannan Alkur'anin zai faɗa maka nan ba daidai ka faɗa shi ba. Sannan idan wata sura ce ma baka iya karantawa a cikin Alkur'ani ba, zaka iya koya a cikin wannan Alkur'ani. Da haka ka shirya tsaf domin na tabbata da zaka amfana da wannan bidiyon. Kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar lakin, sannan ka sharing domin yan uwanka da yawa su gani su ma su amfana da wannan Alkur'anin. Da haka mu je nuna mana shi. Da farko yan uwa, sunan wannan application din Tartil. Za mu ajiye muku link ɗinsa a ƙasa gurin description da gurin comment. Kai tsaye duk inda ka je zaka gan shi, zaka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi zai zo maka akan waya kamar yadda kuke kallo. Gashi nan shine wannan Tartil. Akwai na Android ɗin shi kuma akwai na iPhone. Kai tsaye zaka danna shi. Bayan ka yi download ɗin shi zai kawo maka wannan fuskar ce ta farko. Kai tsaye sai ka zo ka danna nan get started. Zai ce ka biya kul huwallahu wannan idan ka danna nan. To da haka ni nan zan ce mai "I can't recite right now." Sai bayan na danna sai na zo na ƙara danna mai nan continue. Bayan na ce mai continue zai kawo min nan na sa email ɗina da address ɗina. Bayan na saka, kai tsaye kama za ka sa naka. To ni yanzu haka na riga da ina da account a cikin wannan application ɗin. Kai tsaye kawai zan zo na danna login. Bayan na danna login kawai sai na zo na sa email ɗina nan da password ɗina a nan. Ga email nan na sa, sai na zo na sa password ɗina a nan. Bayan na gama sa komai kawai sai na zo na danna nan login. To kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka, sai na zo nan kamar yadda kuke kallo ga alamar cancel a nan, sai na zo na danna ta kamar haka. Haka wannan Alkur'ani mai girma zai buɗe maka kamar yadda kuke kallo. Duk wata sura da kake so akwai ta. Kai tsaye zaka zo ka danna nan. Bayan ka danna zaka ga surorin nan duka na cikin Alkur'ani mai girma. Kai tsaye mu za mu fara misali ne da wannan Fatiha kamar yadda kuke kallo, ta yadda ita kowa ya fi iyawa. Da kamar yadda kuke kallo ga ta nan yanzu haka. Wannan application din yana da abubuwa da yawa. Yanzu mu fara abu na farko. Yanzu misali idan kana so ka koyi yadda ake biya ko kuma ka iya biyawa, kana so ka tabbatar da yadda ake biyawa, kai tsaye zaka zo ka danna kan mic ɗin nan kamar yadda kuke kallo. Yanzu in na danna shi zai bani dama na biya alhamdu. Ga ta nan ina karantawa, ina kallanta, ina karantawa. Bayan ka iya zaka iya zuwa ka danna nan kamar yadda kuke kallo, ayoyin duka za su ɓoye. Ma'ana idan kana so ka haddace kenan, kana biyawa yana rubuta ma. Da haka za mu fara dalla dalla. Yanzu mu fara misali kamar ina koyon biyawa. Kai tsaye zan zo danna nan kan mic ɗin nan. Bayan na danna kan mic ɗin nan kawai sai na zo na danna nan while using the app, sai na fara biya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kun ga yanzu na biya bai ja min komai ba, amma yanzu tsana biya ba daidai ba, ta yadda za ku ga ya ja min alama ya ce wannan ban biya daidai ba. Za na sake biyawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kun ga na ja madda ya ce ba daidai na karanta ba. Yanzu kamar yadda kuke kallo gashi nan al'alamin ya ce ba daidai na karanta ba. Da haka yanzu misali haka za ka karanta ɗaya bayan ɗaya, duk inda kai ba daidai ba zai ce maka ba daidai kai ba. Kuma misali yanzu idan kana ba da hadda ne, misali yanzu na ce na yi kansilin haka, na ce yanzu ina so na ba wannan Alkur'anin hadda ne na Fatihan nan, kai tsaye duk inda ka biya ba daidai ba, ko kuma in ka tsallake aya zai ce ka tsallake aya, ya nuna maka ga farkon ayar da zaka fara. Da haka shi ma za mu gwada shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin, Kamar yadda kuke kallo yanzu haka, bayan mun biya farkon Fatiha, ban biya Ar-Rahmanir Rahim ba, gashi nan yanzu haka ya ce min na tsallake Ar-Rahmanir Rahim, na biya Maliki Yawmiddin. Da haka wannan application din zai taimaka maka matuƙa gurin kula da Alkur'ani da yadda ake biya Alkur'ani mai girma. Sannan a duka cikin wannan application din zaka iya zuwa ka kalli translation na wannan Alkur'anin kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda na faɗa a farko, babu Hausa. Sannan ga ɗan uwa, ga wanda ke so ya koyi yadda ake biya wata sura, misali yanzu haka na zaɓi wata sura a haka, na ce ban iya biya wannan surar ba, ina so wannan Alkur'anin ya nuna min yadda ake biyawa. Za misali na ɗau wannan Alƙari'a, kai tsaye sai na zo na ce na zo na danna nan kamar yadda kuke kallo gurin alamar setting ɗin nan. Bayan ka danna shi nan, za ka ga anan ka yana kan recite ne, ma'ana biyawa. Zan dawo nan na ce listing kamar yadda kuke kallo. Bayan na danna nan listing, sai na fito haka kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye bayan ka danna, za ka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo, nan alamar saman nan, sai ka zo ka zaɓi duk abin da kake so. Nan misali zai fara ma ne daga farkon shafin ne, ko kuma daga ƙarshen shafin, ko kuma daga wata kan sura da kake so ka fara kan Ƙari'a. Da haka ne yanzu haka na ce mai ya fara ta farkon shafi. Kai tsaye sai na zo na danna min kamar haka. Bayan na danna nan ko sai zai fara yanzu.
وحصل ما في الصدور.
Sannan idan wannan ayar da ya faɗa kana so ka sa ya ta maimaita ta, za ka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan, sai ka zo ka ce wannan ayar misali ya ringa karanta ta duk sau biyu haka. Da haka cikin sauƙi da kwanciyar hankali wannan Alkur'anin zai yassare maka abubuwan da baka iya ba cikin Alkur'ani da yadda Allah. Sannan idan ka koya, sai ka je gurin malami ka zauna ka karanta mai, domin zai fi baka abin da ka fi buƙata. Assalamu alaikum. Ok uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku yi following domin yan uwa da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.